So askarawa, yau ina da wani labari mai sosa zuciya, amma fa ba wai in na baku labarin nan za ku zame min mudi ba a nan wajen.
Ga mana.
Kawai za mu yi labari ne a fito da darussukan da suke ciki don we move.
Ina darussa.
Ko ba haka ba?
Darasi. Mm.
So labarin da zan bayar akan wani mamaci ne wanda Allah ya masa rasuwa. Actually abu ne mai taɓa zuciya wanda idan kuka ji zai iya sa ku shiga wani yanayi, amma ba na son wannan yanayin a wannan shirin.
Mm.
Idan muka gama, we can discuss it outside the show.
Eh.
So akwai wani mutum Allah ya masa rasuwa, attajiri ne. Ma'ana idan aka ce attajiri, mai bala'in kuɗi ne.
Mm.
Don ko da ya rasu, a cikin gadonsa kowane 'ya'yansa akalla za su samu miliyan 300. Kun san kenan ba ƙaramin,
Manyan
Gaskiya
Chilling,
kuɗaɗe ne.
yes,
multimillionaire.
Babban mutum.
chilling, akwai chilling kenan.
yawwa. To amma kafin a yi rabon gadon nan sai aka ce da 'ya'yansa, wane babanku ana bin sa miliyan 200, saboda haka a cikin gadon da za ku samu na miliyan 300 ukun nan, kowa zai tsatsakuro nasa a zo a haɗa
Mm.
A haɗa 200.
har a fitar da wannan 200n nan a biya basussukan
Mm.
Mm.
da suke kansa, don ba zan iya cewa bashi mutum ɗaya ke bin sa wannan,
Mm.
Eh, eh.
Tunda kuɗin da yawa, miliyan 200.
kin gane ko? Yawwa. So sai dukansu they became angry, kowa yana cewa su fa wallahi ba za a ba da, babu ruwansu, shi ya ci.
Mm. Babu ruwansu. Mm. Mm. Mm.
Imagine, kuɗin babanku ne, ba naku ba ne ba,
Shi ya tara kuma kuɗin shi ne ai.
Dukiyarsa.
amma kuna nan kuna cewa ku ba ruwanku, ba za a taɓa kuɗin nan ba a cikin gadon ku.
Mm. Mm. That's terrible.
You serious?
Mm.
Ya yi wani iri.
Yes. To a ciki akwai dama kun san an ce ba duka ba ne ba suka haɗu suka zama ɗaya.
Aka haɗa aka zama ɗaya.
So a cikin 'ya'yan akwai wanda ya zo ya ce ni na yadda wannan mahaifina ne, kuma wannan kuɗin kuɗinsa ne, ba gumina ba ne, a ciri miliyan 200 a cikin miliyan 300 nawa a biya masa bashi.
Kuɗina. Eh.
Ɗa na gari. Ah,
Abin nan ya taɓa
Irin wannan 'ya'yan ake fata.
Mm.
irin 'ya'yan, kowa ma zai so ya haifi irin wannan 'ya'yan.
Ƙwarai da gaske. Kowa zai so ya haifi irin wannan.
So nan take akwai a cikin irin maybe waɗanda suka taru ɗin nan ne, akwai wani shi ma Alhaji a ciki haka dai, kamalallen mutum, babban mutum,
Babban mutum, maybe ko abokin baban ma nasu.
Eh, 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 eh.
maybe something like that. Sai ya ce shi ya yarda, okay, ya ce gaskiya wannan
Yaro.
Ɗana, wannan yaro ɗan albarka ne.
ɗan nan ya burge, ɗan
Eh.
Mm, mm,
albarka ne, don haka ni zan ƙara maka miliyan 300 a kan naka. Nawa ya tashi da shi?
Mm. 600.
600.
Ya tashi da miliyan 600. Kun ga kenan an yi doubling a kan wancan
mm,
Eh,
nasa.
mm, mm,
eh, eh.
Ko ba haka ba?
mm,
To sai ya zamanto su 'yan uwan nasa da suka ƙi su dawo da kuɗin a bayar a fitarwa da babansu
mm.
Ba
wannan
Eh, wannan
wannan
Bashin da ke
ɗinsu,
bashin.
kansa.
sai ya zamanto dukka dukiyansu ya ɓaci.
bashi da ake bin sa.
Kun san dama shi gado ba wani albarka ba ne ba da shi, yadda kuka san auduga haka yake ci.
Gaskiya yawanci haka ne, haka ne.
Mm, haka yake.
Misali ka ɗau wuta ka ɗora wa auduga, haka gado yake ci.
Mm, mm.
Gado ba shi da albarka. Don wasu ma su tarin yawa za ku ga ana ce musu idan an raba muku gado kada ka kuskura ka haɗa shi da asalin kuɗinka saboda yana ɓata kuɗi.
Yawanci haka ne. Gaskiya ne.
Wai aka ce wai wanda ya
Mm.
Wai haka abin yake dama?
karɓi wanda ya ɗauki mutane
Haka abin yake.
Ai ban sani ba.
sai sa wanda ya ɗauki
Yawanci most cases
Ban sani ba wallahi.
bakin wuta shi yake shine kuɗinsa suke yi.
Most cases, eh. Yeah,
Eh, na gane.
Haka mutane suke cewa.
so sai ya zamanto su 'yan uwan nan nasa duk gadonsu da waye, duk wani abu nasu da kuka san sun mallaka duk ya ɓaci.
sai dai taɓarɓare.
Shi kuma sai Allah ya ƙara uplifting ɗin shi,
Mm.
Sai ya zama babban mutum kawai.
ya zama babban mutum a cikinsu.
Mm, gaskiya akwai darasi a nan.
Akwai darasi.
Akwai darasi sosai ma,
Akwai darasi sosai.
Mm, mm.
sosai. So yanzu askarawa, ina so zan ɗaga hashtag ɗina. Ni kun san ni shugaban 'yan hashtag ce.
Mm.
To yanzu a hashtag ɗin nan, MK, zan fara da kai, na kwana biyu ban tambaye ka ba.
Eh.
What do you think? Me hashtag ɗinka akan wannan labari?
Gaskiya hashtag ɗina shine Allah ya shiryi zuri'a. Zuri'ar mu ta zamanin.
Irin wannan zuri'ar.
Irin wannan zuri'a da
Mm, mm.
Allah ya shiryi irin wannan zuri'ar. Saboda wannan ba ƙaramin abu suka yi ba. Dan idan da mutum na mutuwa ya dawo, idan ubansu, mahaifinsu ya dawo, duk sai ya tsine musu.
Mahaifinsa.
Mm, mm.
Gaskiya kam.
Don wannan abu ne ma misali wanda ya kamata a ce idan ma bai tara dukiya ba kuma ana bin shi wannan bashin,
Ana bin su ya kamata su
Su ya
su ya kamata
biya.
kamata su nema.
su nemo su biya.
Su nemo su biya, haka ne.
So gaskiya Allah ya shirye su kawai, dan ba zan la'ance su ba.
Mm, mm.
Gaskiya kam.
Allah ya shirye su, ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Amin.
Waɗanda kuma suke da niyyar yin hakan su ma Allah ya shirye su.
Amin.
Amin.
Shine.
To, sarauniya.
Hashtag ɗina Allah ya yi wa wannan yaron albarka.
Mm.
Sannan kuma su kuma attajiranmu da ma waɗanda ba attajirai ba su dinga yin ƙoƙari wajen gina alkhairi da dukiyoyinsu kafin su rasu.
Mm.
Sakamakon idan sun rasu ba lallai su samu alkhairin ga 'ya'yansu da wannan dukiyoyin ba.
Mm.
Mm.
Wasu daga ciki za su iya kasancewa sun aikata alkhairin da sadaka mai gudana ake cewa da za ta dinga bin iyayen nasu.
Zai dinga bi, eh.
Wasu kuma daga ciki za su je su dinga aikata abin da za ma su dinga samun zunubi sakamakon wannan dukiyar tasu da suka tara.
Mm, haka ne. Mm,
Ƙwarai da gaske.
Ku ga dai imagine shi ya tara dukiyar ya tafi ya
mm, mm. Amma an
Eh, kuma an
bari,
Ya tafi ya
kasa biyan bashi.
biya
amma suna
bashi.
mai.
Mm.
ganin garin su biya masa bashi da wannan dukiyar
Bashi.
Eh.
Abu da ba nasu ba.
bayan sun san da cewa An ce dukkanin mamacin da ya mutu ana bin sa bashi ba zai taɓa kwanciya a kabarinsa ba har
Mm.
Lafiya sai an biya wannan.
sai an sauke masa wannan nauyin.
Ƙwarai kuwa,
Allah ya shirye zuri'a. Allah ya shirye mu baki ɗaya.
MRC.
Hashtag ɗina.
Kaga kamar ya manta da sunansa.
A yau da kika faɗi sunan daidai, kuma sai ya basar irin ba abin da ya faru.
Ni kai na sai da na was a little bit skeptical akan sunan.
Kin gane ne? Kin gane kin gane ne labarin ne ya ɗan taɓa ni.
Labarin ne taɓa masa
Okay.
So hashtag ɗina shine darasi.
Oh, sorry.
Saboda mun ji mun gani, kin gane sosai.
Mun ɗau darasi a wannan ɗin,
Saboda kun ga yaron da ya sadaukar da nasa percentage ɗin, kun ga abin da ya faru da shi.
Yes, ƙwarai da gaske.
An ninka masa, sa'annan kuma kuɗinsa ya yi albarka.
Kuma ta ce Sauran kuma kuɗinsu bai albarka ba ko?
Ya taɓarɓare, Eh, ya albarka. So #darasi.
To da kyau, masu kallon mu da sauraron mu, kada dai ku manta za ku iya bibiyar mu a duk wasu kafofin mu na sada zumunta: Facebook, TikTok, Instagram da YouTube. A YouTube na nan @AlheriChannel, inda za ku je ku yi mana subscribing, ku danna mana like, ku danna mana ƙararrawa, ku suburbuɗa mana comment a comment section akan wannan maudu'i da za mu tattauna ko muke kan tattaunawa a kai. So a daidai wannan lokaci ina so in gabatar muku da gundarin maudu'in da za mu tattauna a kai, akan gado, ko in ce rabon gado.